To, rahotannin da ke shigo mana yanzu da ɗumi su na bayyana cewa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ƙaddamar da buɗe sabon ofishin gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a yau Laraba a gidan gwamnatin jihar Kano da ke a birnin Kanon Dabo. Mataimakin na shugaban ƙasa ya samu rakiyar mataimakin shugaban majalisar dattijai, Sanata Barau Jibril, da kuma shugaban majalisar wakilai, Honorable Tajudeen Abbas, da sauran manyan 'yan siyasa da ke a tarayyar Najeriya. Buɗe sabon ofishin na gwamnan Kano na zuwa ne bayan kammala jana'izar tsohon shugaban majalisar wakilai, marigayi Gali Umar Na'Abba, wanda ya rasu a safiyar yau Laraba. Alamu dai na nuni da cewa ana ci gaba da samun kyakkyawar dangantaka tsakanin gwamnatin ta Kano da kuma mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima, yayin da ake gab da yanke shari'ar zaɓen kujerar gwamnan jihar Kano a kotun koli.